Duniya mai abin al'ajabi, abin da ake gudun faruwa fa ya fara faruwa. A yayin da wata jarida mai suna Zinariya ta wallafa cewa shi wannan da aka yi masa laƙabi da Young Sheikh na Zaria ya bayyana cewa za ka iya yin lahiya da zakara idan baka da rago, raƙumi ko kuma saniyan da za ka yanka, kamar yadda suka zayyano dalilin da ya kawo wani hadisi na Bilal. Zan karanta muku in fassara muku shi wannan hadisin da ya makale da shi a matsayin hujja. Kamar yadda za ku gani da idon ku, jaridar Zinariya ta wallafa cewa tabbas ya halatta yin layya da zakara, cewar Zakiru Young Sheikh Zaria. Duk wanda bai da halin yin layya da dabbobi masu kafa huɗu zai iya layya da zakara, inda shi malamin ya kawo hujjarsa kamar haka, kamar inda ya tabbata a sunnar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilal ya yi layya da zakara. Ya kawo ala fardi sihhatiha wa kana dhalika fi majlisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd ashabihi, wa kana Bilal radiyallahu anhu min bainihim, فسألهم عن أضحيتهم، فكل واحد منهم ذكر ما ضحى به من شاة وغنم. ثم سأل بلال رضي الله عنه: وأنت يا بلال ما ذبحت؟ فقال بلال: ما أملك إلا ديكا فذبحته. فضحك صلى الله عليه وسلم. Da fatan Allah ya ƙara wadatar da mu ya kuma amshi ibadun. Kamar yadda suka rubuta cewa su ma sun ruwaito ne daga Alfijir Hausa. To abin tambaya a nan cewa shine, wannan hadisin ya zamanto hujja, ko kuma duk malamai ba san da wannan hadisin ba ne sa ba su ba da fatawan ailahiya da wannan? Sannan sahabbai duk sun tafi akan haka, yaya ingancin hadisin? Sannan duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai dariya, haka na nuna cewa ya halatta masa ya ta yi, ko kuma babu shari'an da annabi ya karanta akan lahiya? Wannan duk amsoshi ne wanda malamai suna da waɗannan amsoshin. Sannan yan uwa za su iya bincika akai domin su tabbatar da menene ingancin wannan amsoshin. Amma tabbas al'amari na yaranta ya fara shiga cikin abin da ake kira na karantarwa, abin da kuma ake tsoro kenan tun da daɗewa.
Wannan bidiyo ya zo muku ne daga tashar Tumbin Giwa. Ku yi liking bidiyon nan, ku danna mana subscribe domin samun cikakkun bayanai. Mun gode.